Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu kallon mu, barkanmu da saduwa a sabon darasin mu da nake gabatar muku daga tashar mu ta Hassan English College ta YouTube, wanda kuma za a iya ziyartar pejin mu a Facebook da dai wannan sunan Hassan English College, da kuma TikTok don samun karatuttuka wanda nake gabatarwa na Turanci. Daga nan makarantar Hassan English College da ke unguwar Ɗorayi a ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano, a kan titin zuwa gidan sarki, a kuma nan Najeriya. A kuma hanyoyin da za a iya samun mu ko a tuntuɓe mu dangane da yanayin darussukan da muke gabatarwa, ana iya tuntuɓar mu ta hanyar lambar wayar mu, wato 08104778596, ko kuma a adireshin mu da yake Ɗorayi ƙarshen waya, kan titin zuwa gidan sarki, a kusa da makarantar Hajara International. Makarantar tamu sunanta Hassan English College. Darasin na yau zai magana ne akan furucin Turanci. Yaya kake furta kalmomin Turanci? Kai tsaye kawai kake yi kana tunanin cewar kamar harshen ka ne, yanda harshen ka yake haka Turanci ma yake, ko yanda Hausa ma take? Misali, in kai Bahaushe ne, haka a misali Turanci yake. Zaka iya haɗa harafai sautin su yanda suka zo a cikin ABCD misali, ko harafan abacada, ka furta kamar yanda yake na Hausa? A ba haka ba ne. Shi Turanci yana da bambanci. Bambancin kuma shine, in ka san kalmar Turanci, ma'ana yanda ake rubuta ta, harafan cikinta, to dole fa sai ka san ya ake furta ta. Kuma da bambanci tsakanin asalin sautukan da harafan ke zuwa da su a ABCD da kuma wanda suke zuwa da su a kalmomi. Hakan yasa akan samu kurakurai wajen furta kalmomin. Kai ga abin da kake niyyar ka faɗa, amma ƙarshe sai ka faɗi kuma wani abin daban, ta yanda masu sauraron ka ma ba za su gane me kake so ka ce ba. Kai a niyyarka kaza kake cewa, amma saboda rashin furta kalmar daidai ya zama kana da matsala. Ya za ka gane haka? A cikin dictionary, a gaban kowace kalma akwai yanda ake furta ta da wasu alamomin sauti da Bature ya ware dan mutanen da ba Hausawa ba, wanda ba Hausawa ko ba Turawa ba kai nake so na ce, wanda za su fuskanci ya yake furta kalmominsa. Domin in ka san kalma, za ka iya samun kalma mai harafi 10, kuma sai ka ji sauti biyu kawai aka faɗa a cikinta, kamar irin su thorough, thorough. Ita wannan kalmar za a ga harafai da yawa a cikinta, amma kuma sauti biyu ne a cikinta. To irin hakan ne yasa dole sai ka san ya ake furta kalmar, bayan ka san harafinta, harafan da ke cikinta don rubutu ne waɗannan, amma furucinta kuma don karantawa ko kuma don magana da ita daidai. Ko da kai ba Bature ba ne, in ka yi, to da Bature da wanda ke jin Turanci mai kyau zai gane abin da kake faɗa, don ka yi abin ne a ilmance, ba wai kawai Turancin titi ka ɗauka yanda ka ji kawai mutane na faɗa a gari kai ma kake faɗa ba. Don ka bambanta kanka da jahilai, ka nuna kai mai ilimi ne, to lallai sai ka san abin a ilmance. To darasinmu na yau zai tattauna ne akan yadda ake furta harafin A. Harafin A a cikin ABCD sunansa A, sunanta A. Ita wannan kamar shi wannan harafin nake so in ce. To idan ya zo a cikin kalmomi fa, ana samun bambanci. Misali, ya zo a kalmar date, D A T E, date, na kwanan wata ko dabino ko zance na neman aure misali. Date dai ita kaɗai ce. To ya za ka faɗe ta date? Me yasa ka ce date wajen A ɗin ta zuwa gaban D? Saboda A ɗin a nan ta zo da sautin ta na A, A. Idan kalmar kamar make za ka faɗa, M A K E, ita ma sai ka ce make, saboda A ɗin ta zo a gaban M ɗin da sautin A, sai ka ce make. Haka zalika idan ka zo kalmar late, L A T E, sai ka ce late. Ita ma A ɗin ta zo da sautin A ɗinta a ciki. A wannan ya zo iri ɗaya da zo a cikin ABCD. To a wasu kalmomin fa, kamar wash, na wankewa, W A S H, W A S H, sai ka ce me? Wash, ba wash ba, ba kuma a wash kamar yadda muka faɗi waccan A ɗin ba. Wash, sai ka faɗe shi kamar short O, ka ce wash. Haka W A S, ka ce was, was. Ita ma za a faɗi A ɗin ne kamar O. Haka zalika kamar O, O sound. Haka zalika kuma a kalmar kamar misali, muna da wash, muna da was, kamar irin su want, W A N T, sai ka ce want. I want to go, na son yin abu. I want to go. To W A N T sai a ce want. To kenan a nan mun ga A ɗin ta zo da sautin O, O, O a cikin wayannan kalmomin. Haka zalika kuma a wasu kalmomin ma sai ta zama gaba ɗaya ba a jin ta. Musamman kalmomin da suka zo da irin ƙarshen su akwai CAL ko MAL ko NAL. Misali practical, practical.
A kalmar practical ba za ka ce practical ba kamar yadda muke faɗa, ko practical ɗin ba, sai dai practical, practical, A ɗin ba za ta fito ba. Haka normal ba normal ba, kamar yadda muka faɗa, za a ji kamar A ɗin ta ɓata a ce normal, normal. Haka kuma muna da kamar irin a national, national, national. A kalmar national, NAL da suka zo ƙarshe, A ɗin tana zama kamar silent. To, don ƙarin bayani kan yadda ake furta kalmomin Turanci, mun fara da harafin A da yadda yake caccanza a kalmomi daban-daban, kuma zan ci gaba da kawo waɗannan videos a darussukanmu na gaba da za ku kalla. Kawai kai dai ka kasance tare da mu ta hanyar yi mana subscription. In kai subscribing, to duk sanda muka sa sabon bidiyo za ka samu wannan darasin don gyara furucinka da yin abin a ilmance ba kuma a jahilce ba. Na gode, sunana Umar Hassan, sai mun sake haɗuwa a darasinmu na gaba.